What's up, curious guys? Gaskiya game da kimiyya kashi na 33. Ko kusan cewa ƙasar Japan suna kirkiro wutar lantarki da tafiyan kafafuwan mutane a koda yaushe? Garin Tokyo, ɗaya daga cikin garin da ya fi kowanne hada-hada a gaba ɗaya duniya, sun samar da sabon hanyar da za su yi amfani da tafiyan mutane wajen samar da wutar lantarki. Sun saka wayannan abun da ake kira da suna black tiles ne a inda suka san cewa mutane suna iya takawa su wuce. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya taka, yana samar da burbushin wutar lantarki da kuma gari yake amfani da shi. Yana amfani da girgiza shi da ake yi da kuma ce taka shi da ake yi ya matsu, wanda muka fi sani da kinetic energy. Ma'ana duk lokacin da za a samu wani energy daga motsi, wanda daga kinetic energy, na san cewa duk wanda suka yi energy sun san yadda ake mai da kinetic energy zuwa electric energy cikin sauƙi. Kamar da yadda ake amfani da motor radio, na san cewa tayan keken ka ma yana da wani abun da in kana waina shi wuta yana samuwa. Ta hanyar amfani da wani fasaha mai suna piezoelectric technology, wanda yake mayar da abun da ake kira mechanical pressure, ma'ana nauyin su akan wannan tiles ɗin, zuwa electric power. Takun kafa guda ɗaya zai iya samar da burbushin wutar lantarki da zai kunna globe guda 10 har na suka 20. Yanzu wannan fasahan ya fara wasuwa a duniya. Shin a tunaninku a yaushe zai zo Najeriya? Tuni nahiyar Europe suka fara amfani da wannan fasahan wajen sakawa a inda mutane suke yawan hada-hadan tafiya. Yanzu kuma an fara amfani da shi wajen yawon buɗe ido, stadiums irin stadium na ƙwallon ƙafa da dai sauransu. Wannan shi ake kiran shi da suna green energy. Kowane takun kafa guda ɗaya yana samar da wani abu ne, bai tafi a banza ba. Wanda haka zai saka a samu wutar lantarki ba tare da ƙona ma'adinan ƙasa ko kuma samar da ɗumamar yanayi wanda muka fi sani da climate change da dai sauransu ba. Yanzu idan kana tafiya ma, in ka san cewa kana kawo garin ku wutar lantarki ne, ba za ka ji haushin hakan ba. Nan gaba kaɗan fa fetur zai zube fa. Ko me kuka ce ne? Amma fa yaushe Najeriya za ta waye? Ku faɗa mana a comment section. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.